Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato an yi wani mutum a ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa wanda ɗansa ya kamu da rashin lafiya, sai kai ɗan nasa asibiti. Yana kai ɗan nasa asibiti, sai likitoci suka ce ɗan nan naka dole a yi masa aiki cikin gaggawa, yau yau ɗin ne ya kamata a yi masa aiki cikin gaggawa. Sannan sai likitoci suka ce sannan likitar da ake so ya yi wa ɗan nan naka aiki yau ranar hutunsa ne, baya zuwa asibiti, kuma idan ba wannan likitan ne ya yi wa ɗanka aiki ba, ana jin tsoro za a iya samun matsala, kuma yau ranar hutunsa ne, amma za mu kira sa mu roƙe sa ya zo ya ceci ran ɗanka, ya wa ɗanka aiki. To sai likitoci suka kira wancan babban likita ɗin, suka ce masa don Allah ga wani yaro an kawo, matsalarsa kaza da kaza ne, dole a yi masa aiki cikin gaggawa, kuma idan ba kai kai masa aiki ba ana jin tsoro za a iya samun matsala. Yau mun san ranar hutunka ne, don Allah ka taimaka ka zo ka ceci rai, kai wa wannan yaron aiki. Sai wannan likitan bai musu ba, ce to insha Allah ina zuwa, a jira ni zan ƙaraso asibiti. To sai wannan likitan ya yi jinkiri, ana ta jiransa asibiti ya ƙaraso wannan aiki, bai ƙaraso ba, ya yi jinkiri. To daga ƙarshe dai sai ya ƙaraso asibitin. Yana ƙarasowa sai uban wannan yaro mara lafiya, uban yaron da za yi wa aikin, sai fara wa likitan surutu. Ya ce wa likita, tun yaushe aka kira ka? Ga ɗana na fama da rashin lafiya, rai a hannun Allah, yanzu da ɗanka ne za ka ji daɗi a yi masa haka? Gashi ɗana tun ba yau ba yana kwance yana fama da azaba, likita an ce in ba kai kai masa aiki ba za a samu matsala, muna ta jiran ka baka zo ba, kaza kaza. Ta yanda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Uban yaron yana ta yi wa likita surutu, yana ta wato zagi. Likita bai ce komai ba. Likita ya ce yi haƙuri. Likita ya shiga ɗakin da yaron yake, ya kai sa wajen aiki, aka je aka yi masa aiki. Alhamdulillah, aka ci nasara, aiki yayi kyau. Likita na fitowa daga wajen aiki, sai uban yaron sai ce wa likita, likita, ya jikin ɗana? Likita ya ce alhamdulillah, an yi masa aiki kuma an ci nasara, aiki ya yi kyau. Likita, ya yake? Wato uban yaro ya ci gaba da yi wa likitan tambayoyi, likitan kuma ya ƙi amsawa, kawai ya wuce abinsa ya tafi. Daga nan uban yaron ya ci gaba da zagin wannan likita, shin na taɓa ganin wawan likita irin wannan, ɗan rainin hankali? Ina tambayarsa dangane da ɗana ma bai zai tsaya min bayani ba, ya tafi abinsa, kaza kaza kaza. Yana ta wato zuba surutu, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, yana ta zagin likita ɗin nan, ya ce wawan likita, kaza kaza kaza. Can sai likitoci suka zo suka samu wannan mutumin, suka ce yanzu ka san kuwa abun da ya faru da wannan mutumin? Ka san matsalar da ya same sa, amma duk da haka ya zo ya ceci ran ɗanka, ya zo wa ɗanka aiki. Ya ce me faru da shi? Aka ce wallahi, likitoci suka ce wallahi mu ma ba mu sani ba, ashe yau ɗin nan ɗansa ya mummunan haɗarin mota ya mutu, ɗansa ya mutu, yana shirye-shiryen jana'izan ɗansa ne da za binne ɗansa. Shine mu kuma muka kira sa muka faɗa masa halin da ɗanka yake ciki, muka roƙe sa ya zo ya ceci ran ɗanka, bai musu ba, ya bar gawan ɗansa bai binne ba, ya zo ya ceci ran ɗanka, ya wa ɗanka aiki ne. Yanzu ya fita a gurguje zai je ya ci gaba da wato sungular jana'iza inda za a binne ɗansa, amma sakamakon da zaka masa kenan, kake ta zagin sa, kake ta ce masa kaza da kaza. Sai jikin wannan mutumin kuma yayi sanyi. To yan uwa, darasin da ya kamata mu ɗauka a wannan kissan shine, yan uwa, kada mu dinga gaggawan yanke hukunci. Kada mu dinga gaggawan yanke hukunci. Idan ɗan uwanka musulmi ya maka abin da kake ganin ba daidai ba ne, kakkai gaggawan yanke hukunci, ka nema masa uzuri. Yanzu misali, kai ne ka kira ɗan uwanka ko ka kira abokinka da waya, sai ka ga waya na ta ringing, waya na ta ƙara, amma an ƙi a ɗaga waya, ba amsa maka ba. To kakkai gaggawan yanke hukunci ka ce wallahi ya ga kiran ya ƙi amsawa ne, rena maka hankali yayi, kaza kaza. Kai gaggawan yanke hukunci, kakkai haka. Wannan ba ɗabi'a ba ne na musulunci. Me kamata kai? Ka nema masa uzuri, ka ce kai, me yiwuwa yanzu da ka kira sa waya na ta ringing ba ɗaga ba, me yiwuwa bacci yake yi. Shi ɗan ya ce maka ba bacci yake yi ba. Ka ce to me yiwuwa yana kwance ma bai da lafiya ne. Shi ɗan ce ma lafiyansa ƙalau. Ka ce to me yiwuwa tuƙi yake? Shi ɗan ce ma ba tuƙi yake yi ba. Ka ce to me yiwuwa sallah yake? Shi ɗan ce ma ba sallah yake yi ba. Ka ce me yiwuwa a yanzu ma wani matsalan ne ya taso masa, ko yana cikin hayaniya ne, bai ma ji kiran naka ba. Shi ɗan ce ma ba haka ba ne. Ka ta nema masa uzuri dai, ka kai gaggawan yanke hukunci. Aka ce iltamis li akhika 70 uzran, ka nema wa ɗan uwanka uzuri har 70.
Ka nema masa wannan uzurin, shi ɗan ce ba haka ba ne. Ka nema masa wannan uzurin, shi ɗan ce ba haka ba ne. Ka ta nema masa uzuri har 70. Kar kai gaggawa yanke hukunci. Wannan gaggawa yanke hukunci ba ɗabi'a ba ne na musulmi. Musulmi na ƙwarai, musulmi na ƙwarai yana mai nema wa ɗan uwansa musulmi uzuri ne. Kar kai gaggawa yanke hukunci. Amma so da dama za ga wani akan wannan wala ya rabu da ɗan uwansa, ya kulla gaba da ɗan uwansa. Kawai ya kira ɗan uwan waya ya ta ringing, ya ta ringing, ba ɗaga ba, ce kawai ai renin hankali ne, ya rena masa ne, kawai ya ki ɗaga wayan ne. Daga nan sai ga ya fara yi wa ɗan uwansa cin ya fara ci wa ɗan uwansa magani. In ya gansa yana kakkau da kai, ce ai ya rena masa hankali, ya ta kiransa bai ɗaga ba. Wannan ba ɗabi'a ba ne na musulunci. Musulmi na ƙwarai uzuri yake nema wa ɗan uwansa musulmi. Ko kuma wani lokacin ɗan uwanka zai zo ya faɗi wani kalma, wallahi wasa yake nufi da wannan kalman, wallahi wasa yake maka da wannan kalma ɗin, amma ka ce ai wallahi magana ya faɗa ma da gaske yake yi, so yake zage ka, haka yake nufi. Wallahi ba haka yake nufi ba, mai washi wasa yake maka, amma sai ka zo ka ƙulla gaba da shi akan kalman da wasa yake maka. Ko kuma ya faɗi wani kalman da ba haka yake nufi ba, kai ka zo ka masa mummunan fassara, ka ce ai kaza yake nufi, so kawai yake zage ka, kawai habaici yake maka, kaza kaza, kuma shi ba haka yake nufi ba. Wannan ba ɗabi'a ba ne na musulmi. Musulmi na ƙwarai, idan ɗan uwanka ya faɗa maka wani kalma, sai ka ji kalman bai maka daɗi ba, musulmi na ƙwarai to uzuri yake nema wa ɗan uwansa, ya ce kai, me fa kaza yake nufi, me wa wasa yake nufi, kai me wa ba haka yake nufi ba. Haka musulmi na ƙwarai zai ta nema wa ɗan uwansa uzuri ne, ba zai gaggawa yanke hukunci ba. Wani lokacin zaka wa ɗan uwanka sallama, sai ka ga kana ta sallama amma bai amsa maka ba, ko kuma ya amsa maka ba yanda kake zato ba. To ka nema masa uzuri, ka ce me wa fa yanzu bai da ma lafiya ne, a me wa bai ji ni ba ne, a me wa yanzu wani matsalar ne yake takura masa, a me wa yanzu kaza ne. Ka ta nema wa ɗan uwanka uzuri. Amma wani za ga yawa ɗan uwansa sallama sai ga ba amsa ba, ko kuma an amsa masa ba yanda yake tunani ba, ga an amsa can ciki ciki, kawai sai ya ce ai renin hankali ne, kaza kaza. Daga ya ga ɗan uwansa kawai shi sai fara cin magani, ya ce zai rama wato abin da ya masa. Shi ma wancan idan bai da hankali, shi ma sai fara cin magani. Daga nan kaga alaka ya rabu. Wannan ba ɗabi'a ba ne na musulunci. Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann. Allah ce ya kun da suka yi imani, ku nisanci dewa daga cikin zato, saboda inna ba'da dhanni ism, wato wani shashi na zato wato sako ne, zunubi ne. Manzon Allah ce iyyakum wadh-dhann. Manzon Allah ce ku daina wato yi wa ƴan uwanku mummunan zato. Daga ɗan uwanka wani abu ka ce ai kaza ne kaza, kai masa mummunan zato. Manzo Allah ce ku kiyaye haka, fa inna dhanna akdhabul hadith, saboda mummunan zato shine mafi ƙaryan zance. Kawai zuciyanka ne ke saka maka maiwa ba haka ɗan uwanka yake nufi ba, maiwa ɗan uwanka kaza yake nufi, kaza yake nufi, amma zuciyanka ta saka maka wasu abubuwa, shi dan ya zo ta zuga ka. Haka ƴan uwa, kada mu dinga gaggawa yanke hukunci, mu dinga wa ƴan uwanmu uzuri idan su mana abun da muke ga ba daidai ba ne. Wannan shine ɗabi'a na musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.